Galaba ta amsu, kuma kowa ya gani tun da aka soma wannan kwambala a fuskar wannan jiha ta Damagaram, al'ummar jiha Damagaram sun huto da fifi na kamawa. Gashi nan dai kokowa ce ake maidowa ta gurbi na uku da na huɗu da Mansur Isa ya samu. To ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabuli, kuma wannan babban guri wanda magabata suka sa a sahun gaba saboda haɗin kai na 'yan ƙasa, 'yan ƙasa su zamanto tsintsiya maɗar minki ɗaya. Kuma haka kin nan babu shakka al'ummar ƙasar mu Nijar mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Gashi nan magabata suna famar su huta, magabata za su huta daga wannan hili na langa-langa, wanda kuma babu shakka muna iya cewa yau gwamnan jihar Damagaram Colonel Isu Labo, kamar yadda aka ambata, yana cikin farin ciki da magabata na fuskar jihar Damagaram gabaki ɗaya suna cikin farin ciki. Kuma muna ƙara shaida muku, in Allah so yarda, watan Mayu mai kamawa bayan azumin watan Ramadan, babban kamfani na RTN zai shirya babban kwamfala ta kokowar gargajiya a jihar Tawa, Tawalele birnin Adar. Za a yi wannan babban kofi na RTN, wanda babu shakka wannan babban kwamfala ce wanda za mu ce za ta zamanto haro na farko a cikin tarihi wannan babban kwamfala ta kamfani na RTN wanda za a yi ta a birnin Agadas in Allah so yarda, a birnin Tawa za a yi wannan babban kwamfala. Yanzu dai wannan babban kofi na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, an kawo ƙarshen wannan kwamfala ta cin kofi na shugaban ƙasa karo na huɗu, wanda Kadiri Abdu Issaka Issaka wanda shi ya ɗauki wannan kofi a gaban Sani Abu na Maraɗi a tsawon minti 4 da sekon 30. To gashi kawal Issaka Issaka ya ɗauka, amma dai sai mushi dubara ya sa mushi kafa ya zama.